Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Masu bibiyar wannan tasha ta Sunna TV, yau ga mu a wani guri da nake so mu yi amfani da wannan damar don mu tattauna kan tarihin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Madina, da yanda ya shigo da yanda aka tarye shi, saboda zantuka da yawa da ake faɗa wani lokaci ba gaskiya ba ne ba. Ga mu a wannan katafariyar gona mai suna Bustanul Mustazal a nan daura da masallacin Quba. Kuma gani ga Malam Sheikh Abubakar Muhammad Muktar Yola, ga sauran malamai, Malam Shaya da Malam Muhammad Sani. Farko, Malam Abubakar, zan so ka yi wa masu bibiyar wannan tasha da al'ummar da suke kallon wannan bidiyo cewa nan kuma ina kake, saboda ba mu saba ganin alhazai suna nunowa wannan guri ba. To amma saboda abu ne na ilimi, kuma ga ka malami, to muna so ka yi wa mutane bayanin nan ina ne, me yasa muka zo. Bismillah malam.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Wa ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Eh, lalle wannan wajen alhazai ba su saba zuwa irin wa'innan wuraren ba, saboda wurare na tarihi inda ziyartar su yafi muhimmanci su ne wa'innan wurare guda huɗu: masallacin manzo Allah sallallahu da masallacin Quba da Baqi'a da kuma Uhudu. So nan dai ga mu muna kusa da masallacin Quba ne. Ga masallacin nan wanda kuma mun sha bayani akan muhimmancin ziyaransa. Amma wannan wajen da muke ciki ana ce masa Albustanul Muzallal. Wato kaman ana da Hausa aka yi cewa gona da aka yi wa inuwa. To amma me yasa aka ambace shi da wannan? So da in muka duba sira, tarihin hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya taso daga Makka zuwa Madina, ya sauka wurare zango zango. Amma na ƙarshe dai wanda ya sauka, wanda Ansar suka zo suka tare shi, ya sauka a nan. Wato ya sauka a nan wurin wanda har suka samu dama masu tarbansa suka gan shi. Kamar yadda muka sani, a wancan lokacin babu waya bare a ce kuna daidai ina, yaushe za ku isa. Amma sukan fito da hantsi haka don tarban manzon Allah, in ba su gani ba can da rana a sake komawa. To sai da ya zo ya sauka a nan da shi da Abubakar da sauran wasu daga cikin sahabbai, to Ansarawa sun zo nan. To da suka zo, su ba su gane waye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tunda da ba su san shi ba. To sai suka ɗauka ma Abubakar ne. Suka zo suka yanyame sai na Abubakar. To wasu suna ɗaukan shi ne. To sai can sai suka ga da rana ta iso manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai Abubakar ya ɗauki mayafi sai ya masa inuwa. To inuwan da ya masa nan sai suka gane a sai wannan shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kaga shine asalin albustanul muzallal din kenan, an yi wa wurin inuwa da mayafi. To shikenan sai suka zo suka yanyame manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka yi maraba da zuwansa. Kenan nan bayan garin Madina ne. Sun tarbe shi a nan kuma za su shiga da shi garin Madina. Amma kamar yadda aka sani, bai bar nan ba sai da ya gina wannan masallacin. An ce ya kai sati 2 kafin ya shiga ciki garin Madina.
Gabanin mu je gaba, Malam Abubakar, ma'ana wannan gurin da muke gani mai dabino wanda yanzu aka ƙara inganta shi, aka gyara shi, aka mai da shi gurin tarihi na musamman, ga wani gurin zama nan, ga daula da masallacin Quba. Nan ne Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fara zuwa nan kuma aka fara Taryarsa.
tarbansa.
Ka san a wasu tarihi haka na baki da ma wasu abubuwan da ba su inganta ba, ana magana cewa ya zo an tarye shi da kaɗe-kaɗe da raye-raye, ana murnar zuwansa.
To duk wannan kamar yadda kace dai bai inganta ba cewa an yi kiɗa an yi waye. Hatta waƙan da ake cewa a nan aka yi tala albadru alaina min saniyatil wada'i wajaba shukru alaina ma da alillahi da'i ayyul maqusu fina jita bil amri muta'i, abin da yafi inganci dawansa daga nan. Kuma aka tarbe shi da dibino, wanda wannan dibino ya ce masa Ummu Jarzan, wanda wani mutum Kulsum ya bashi, kamar shine mai anguwan wurin kenan. Kuma har yayi addu'a. Yawa, shine Ibn Haidam. So shan manzala ya yi wa dibinon albarka, ya ce Allah ya wannan dibinon albarka. To sannan akwai rijiya a wajen wanda ana shan ruwanta, ita kuma aka sa mata biru ifqin. Saboda asalin al-ifqu shine wato nonon dibino, gudan abun nan reshe mai ƴaƴa nan ana ce masa nonon dibino. To shine aka bashi ya ci, ya ji daɗin sa, shine kaman wannan yawa inda dibino yake makale nan shine ifq. To shi yasa rijiyan wurin Sai aka sa mata suna Bi'ru Isqin, wato rijiya da aka ba da nonon dibino aka ci a wajen. Kuma rijiya ce ga ta can, mun je wurin ta har mun sha ruwan ta ma. Rijiya ne mai daɗi insha Allah. Wannan shine tarihin wannan wuri.
Wannan gurin zaman fa da muke gani?
Eh, shine nan inda muke gani, shine ake tamanin inda aka yi wa manzo Allah inuwa, amma area dai wajen ne. Amma ana tamanin nan ne inda Abubakar ya zo ya masa inuwa da mayafi, shi yasa aka yi wannan mayafin. Wato kamar a nan ya zauna, ga mayafi, kuma rana ta yi, so Abubakar ya masa inuwa da mayafinsa. Amma zai iya yiwa nan ne ko can ne ko can ne, amma dai a nan wuri, a dai area wurin nan ne.
Wato sai aka yi shi da irin tsarin yadda Larabawa muke karanta a literature su suke irin zaman nadi.
Yawwa, kaga yanzu a zamanance, Larabcin zamani suna ce masa diwani.
Diwani.
Inda za a zo akwai diwanul a'ila, diwanul a'ila, inda za a zo da kai da familin ka gaba ɗaya, wato ƴan uwanka, iyalanku duka, sai ku samu wani wuri kuna zama, kuna tattaunawa, shawarwari, matsalolin family, sannan matsalolin wani zai aure, a wani ya mutu, a wani ya haihu, duk a nan ake warware matsalolin. Wanda da ana ce masa nadi, jam'in sa andiya. To da can suna da shi Larabawa, to amma yanzu diwani ake cewa, sai a ce diwanin wane, diwanin wane, a sa kakan mutum. To wannan abun wato ɗabi'a ne mai kyau. Mu mun zauna a ƙasashen Larabawa kamar nan da Jordan, duk mun gani inda ake warware matsaloli ne na family, da kuma inda ake taimaka musu, da inda ake samun zumunci, kowa ya san juna. To da za mu samu a wuraren mu a ce akwai irin wannan, ko shakka babu da an samu zumunci mai ɗorewa.
Kawo shi wannan gurin zaman.
Yau inda suke zama. Saboda haka kaman unguwan, yauwa, familin a nan suke zama. Saboda haka suka tarbe shi, suka ajiye shi a
Shine kuma ya kawo manzon Allah sallama
Wannan dibino Ummu Jarzan din. Eh, shine ya ci wannan dibinon, nonon dibinon gaba ɗaya aka kawo masa, suka ci dibinon, har yayi wa dibinon albarka, ce Allah ya wa wannan dibinon albarka.
An kawo manzon Allah ruwa ma ya sha.
Ruwa ya sha daga wata rijiya, ga ta rijiyan. Ita wannan rijiyan da ya sha ruwanta, ita ake ce mata Biru Isqin a yanzu, saboda kasancewan wato manzo Allah sallama an ba shi dibino a wannan. To wannan ba ita ce rijiyan ba, wannan suna ce masa birka, wato kaman wurin tara ruwa ne daga ruwa, daga rijiya ko famfo, ka zo ka dan tara ruwanka haka.
Ma'ana an maida abun a zamani.
Eh, a zamanance, eh, yanzu kaman wannan ruwan ne yake zuwa aka tara shi a nan don ka gan shi, amma nan ruwan ba a shan sa, akwai tacecce wanda ake sha.
Kamar ana cewa can ne gurbin rijiyar.
Eh, ga gurbin rijiyan nan. Kuma rijiyan ga gurbin ta nan, sannan kuma ruwan ana bubbugar da shi ta can. Eh, wannan shine asalin gurbin rijiyan. Kaga har da wasu abubuwa irin na da wanda ake iya jawo ruwa, yanzu wancan kamar igiyan guga ne da sauransu, ana iya shiga daga can. So daga nan kuma yanzu ruwan yana bulla ta wa'incan wuraren ne, ga can inda ake shan ruwan a yanzu.
Wanda an sarrafa shi daga rijiyar.
Yawwa, yanzu ya zama kamar borehole, kamar yadda rijiyar Zamzam yake. Kaga da rijiyar Zamzam ciki za a je a ɗiba da guga da sauransu. So yanzu an mai da shi famfo. Inda rijiyar take ba nan ne ake shan ruwan yanzu ba, bal ma an rufe wurin inda ake tsawafin nan saboda cunkoson jama'a, amma an buɗe famfuna, in zaka tafi Safa da Marwa zaka je ka buɗe famfo ka sha. To shi ma wannan haka aka yi masa, yanzu shine aka buɗe famfo. Kaga yanzu wannan ruwan rijiyar ne. A da hannu na zan sha. Saboda haka gashi nan Biru Iskin, rijiyar da manzo sun sha ruwanta lokacin da ya hijira, ya sauke zango a nan kafin shiga garin Madina, a wannan wuri na Quba.
Saboda haka dai ba yanda mutane suke faɗa a labarai akan cewa manzo Allah turo shi ake ana ganga.
A ba ganga, ganga musulunci ana ganga.
Ba na sun tari manzon Allah suka kawo shi wannan gurin.
Suka kawo shi aka yawwa, ya ci, sannan ya gina masallacinsa, aka fara sallah, sannan aka shiga cikin garin Madina.
Gashi daura da
Eh, gashi ga masallacin, saboda haka nan unguwar ne, sai ya tafi can ya je masallacin.
Ya kamata ka haska ne sha ruwa.
Bismillah, bismillah.
Da cewa na san ba wani
Wannan bakin famfo ne na ita ainihin wannan Biru Iske. Eh, a babu, ba kamar Zamzam bane. Yawa, shikenan, Zamzam shi yake da falala, shine yake maganin cututtuka, kuma za su siffanta shi da cewa ruwa ne mai albarka.
Mun gode.